Wannan manyan duk suka zo suka haɗu, wanda da yawa daga cikinsu Allah ya musu rasuwa. Wannan zaɓe na shekarar 99, zaɓen 99, suka zo suka ce ga baki ɗaya da mutane na da mutanen ɓangaren Rimi, saboda su maganar Rimi, saboda wannan zafi na santsi, duka ga baki ɗaya duka Ganduje suka yi. Kuma Ganduje nan da suka yi tantagarya ɗan NPN ne, ɗan jari hujja ne, amma saboda ni aka ɗauko Ganduje. Duk wanda yake santsi da ka sani, tunda har yanzu akwai wasu, ba wanda yi Rabiu Kwankwaso, dukkanin su mutanen Ganduje suke. Duk kuma kuka duba na kusa da shi, wanda suke magantawa, wanda suka yi, duk mutanen santsi ne har yanzu ɗin nan da muke ci. Saboda haka muka yi zaɓe, aka kada su. Bayan an gama zaɓe muka je gidan aƙida, aka zanzauna, ya za a yi, ya za a yi. Daga ƙarshe da mutanen nawa su Sanata Hamisu Musa, su Dauda Ɗangala da sauransu, duk suka yarda cewar a ba Ganduje deputy gwamna. Duk ana ta hayaniya ya tsaye, na gaya musu na ce ko wannan Ganduje tun kafin wannan abin ina zaune a Hilton. Ina zaune a Hilton, a saurara. Tun da na zama deputy speaker day one har muka gama, lokacin babu gidaje a Hilton na zauna. A nan Hilton ya zo ya same ni da ɗaya daga cikin last born ɗinsa, cewar gashi shi ne kaza, shi ne kaza. Duka da muka ci gaba da mu'amala da shi, kullum zai zo ya gaishe ni, kullum da waɗansu abubuwa, ya zo da wani abu ma za mu tafi shi. Har aka zo lokacin soja, muka yi aiki tare, Allah ya bashi kwamishina. To wannan da aka zo firamare, yayin da muka zo na DPN, lokacin ni kadai nake shi ga kwamishina. Yayin da aka zo PDP, rana ɗaya sai ya ya ce zai takara. Na ce ka yi takara. Aka zo aka yi takara, aka zo muka samu sakamako mai kyau. A ƙarshe da muka cin, aka zo aka ce ya za a yi, kowa yana cewa a bashi a gida aƙida. Daga ƙarshe na ce da shi, Ganduje, zo nan. Muka shiga wani ɗaki. Abin da na gaya man na farko, na ce kaga mun yi mu'amala ne. Duk da saka same ni ina deputy speaker na House of Reps a nan ka sani, baka san ni ko ma'aikacin gwamnati ko wani abu, kuma yanzu maganar siyasa ake yi. Amma tun da muke da kai ba mu taɓa magana na cewar waye babba ba. To ga wani mahaɗa mun zo, kafin in ce na yarda da wancan mutanen, ka yarda ni ne babba? Saboda abin da yasa, a saurara, idan ba dan ya yi takara da ni ba, wannan ma bata taso ba. Amma tun da ya yi takara, ina zaton zai ci zaɓe. Kaga ya kamata a warware. Na sa masa dukkanin conditions, ice ya yarda. Na ce to in mun je ka gaya musu a falo. Muka je, duk abin da za a yi ya faɗa musu. Daga ƙarshe na ce je kawo takardunsa. Wasu ma cewa suka yi ba a yi firamare, wasu ma cewa suke yi shi ya ci. A inda nake da shugabanni a wannan lokaci a jihar Kano, irin su Muhammadu Abubakar, ba na neman laifi ba, saboda wannan maganar santsi da wai ba a yi ba ma, su biyu suka ce a ba. Kamfen da muka yi, na tabbata Alhaji Muhammadu Abubakar ni a fasin yana so na, amma saboda wannan sun zafafa, kuma har yanzu waɗanda suka rage wannan abin yana nan su. Wasu daga cikin to wai ma ba a yi ba ma, su Muhammadu Abubakar ne suka ce a bani. Ta ina wannan za ta yi? Akwai wata rana Alhaji Muhammadu Abubakar Government House. Na ce ranka.